Ni da gudu na shiga wani gidan mutane, sai ya shiga cikin ɗakin ya kamo ni, ya kawo ni ƙofar gidanmu, yana ta ɗaga ni yana ta bugawa, ni shi ɗaya ni sani da nan.
Da ya bi shi cikin gida, sai yaron ya hito ya faɗa nan gidanmu cikin gidan makwabta har ƙarƙashin gadon matar da yake kurma ce ba ta ji. Ya shiga har gidan makwabta ya jawo yaron, an ka ci ya ta ɗaga shi yana bugawa nan makwabtan mu su sun ka kwaci yaron sun ka yayyafa mishi ruwa dan sai da ya suma.
Kai duniya, ina za ki da mu? Ku kalli dai wannan ƙaramin yaro inda yake shaida manema labarai cewa maƙwabcinsu ne ya kama shi da duka, ya dinga bugun shi, yana ɗaukar shi yana buga shi ga ƙasa. Inda daga ya tsere ya shiga maƙwabta, ya bi shi har cikin gidan maƙwabta, har cikin ɗaki, har ƙarƙashin gado, ya dawo da shi waje yana ta bugun shi. Ku kalli cikakken zantawar da manema labarai sun kai da wannan yaro wanda aka dinga bugun shi inda har ya samu matsala a cikin kanshi.
Ni da gudu na shiga wani gidan mutane, sai ya shiga cikin ɗakin ya kamo ni, ya kawo ni ƙofar gidanmu, yana ta ɗaga ni yana ta bugawa, ni shi ɗaya ni sani da nan.
Da ya bi shi cikin gida, sai yaron ya hito ya faɗa nan gidanmu cikin gidan makwabta har ƙarƙashin gadon matar da yake kurma ce ba ta ji. Ya shiga har gidan makwabta ya jawo yaron, an ka ci ya ta ɗaga shi yana bugawa nan makwabtan mu su sun ka kwaci yaron sun ka yayyafa mishi ruwa dan sai da ya suma. Bayan ya suma, da wane ya zo ya isko ya yi wannan aika aika, ya yi yunkurin shi ma tahiya ya rama mishi, ya buga mai taɓarya ga kai, shi ma yaron sai da an ka mai ɗinki. To ni yanzu shi wancan yana da girma ya ji sauƙi, ba shi a ƙorafi na ba. Wanga dai da na kai shi asibiti yanzu ga yanan na yi yunkurin tun kaya haka yau kwana 18. Na yi ɗan abun da gare ni dubaru na ta an san mishi magani in kai shi asibiti dai mafi kusa dai in samu abun dai a kai ƙarshe ne, ba a kai ƙarshe ne ba. Yau dai na ga abun ya ci tura, ni kai shi asibiti babba. Yanzu ga yana an ba mu hoto, an ce sai an kai shi asibitin Ƙudus, don saboda jiya da ya dawo makaranta da maraice ya ce kai ne ka ciwo, wasu ruwa suna zubo mai ga kunne kamar ruwan sha ba ruwan ƙurji ba. To an ka ce waɗannan ruwan da ka hito mai daga cikin ƙwaƙwalwa ta, saboda haka sai an mai hoto asibitin Ƙudus.
Ko shakka babu, masu iya magana sun yi gaskiya da sun ka ce kowa tuna bara bai ji daɗin bana ba. Daɗaɗɗiyar al'ada ce a ƙasar Hausa cewa maƙwabci ya kula da tarbiyyar maƙwabcinsa. Ma'ana maƙwabci ya kula da tarbiyyar a ɗan maƙwabcinsa, domin duk wanda ya zama shi kai ne ɗan ɗa haka zai taso. Wanda a shekarun da sun ka wuce, maƙwabci yakan iya ɗora ɗan maƙwabcinsa a kan tafarkin da ya dace ba tare da sanin a maƙwabcinsa ba. Sai dai a halin yanzu wannan kyakkyawar ɗabi'a da ke ga al'ummar Hausawa kusan ta fara ja baya matuƙa gaya, domin wannan yaro labari ne yana da matuƙar ban tausayi, domin maƙwabcinsa ne ya yi masa dukan kawo wuƙa har sai da ta kai dukan ya taɓa ƙwaƙwalwarsa baki ɗaya, ba don komi ba saboda ɗai wasanni na yara. A lokacin da mahaifiyar wannan yaro ta kawo shi ofishin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara, ta yi bayani dalla-dalla dangane da irin yadda maƙwabcinsu ya yi ma wannan ɗa nata dukan kawo wuƙa, wanda har an waye gari yaron kai nai ya samu taɓuwa har sai an kai su wata babban asibiti domin diba ƙwaƙwalwar yaron. Ga dai cikakkiyar zantawar da mun ka yi da wannan yaro da kuma mahaifiyarsa a ofishin wannan ƙungiya da ke Gusau, jihar Zamfara.
Umar Ahmad.
Shekarunka nawa?
11.
Ga ka a wannan ofishi, me ya faru kun ka zo wannan ofis?
Dan ɗaya na kunna MP, sai shi Arabka ya biyo ni da gudu na shiga wani gidan mutane, sai ya shiga cikin ɗakin ya kamo ni, ya kawo ni ƙofar gidanmu, yana ta ɗaga ni yana ta bugawa, ni shi ɗaya ni sani da nan.
Shi wanda baka wannan ya ta bugun ka ɗin, ɗan uwanku ne ko kuma ya kuke da shi?
Maƙocin gidanmu.
Shi magidanci ne ko kuma yaro ne?
Magidanci ne.
Yana da ɗaya?
Eh.
Akwai ɗaya cikin ɗaya akwai wanda ya girman ka?
Eh.
Sunana Lubabatu Aliyu Talaka Mai Nama, Allah ya ji kan musulmi da rahama.
Amin. Ga ku a wannan ofishi tare da ɗanki, me a tare da ku?
Abin da a tare da ni, na zo wurin wannan ofishi mai girma mai albarka, ina son mai taimaka ma jama'a a taimaka min don girman Allah, ba ni da kowa sai Allah, kuma wannan hukuma an ce ita ce mai ƙwato ma ɗan adam ‘yanci ne, saboda haka ina so a taimaka a ƙwato min ‘yanci na ga yaro na game da maƙwabcinmu da ya nuna mini hin ƙarhi da cin zarafi.
Me ya yi ma ɗanɗanki?
Abun da ya mishi, rana dai ta farko ni dai ina tsakar gida bayan mangariba gab da isha'i, sai ni ji yaro yana kuka ƙofar gida. Ko da ni leƙo sai ni gane shi shine ka ɗoka ta yana buga, suna cikin yara su uku, shi da a cikin gida wai ya hito ya ce yaro na ne yan mai jiwa cikin gida har ya je hiɗa ne. An ka zauna da mutanen shiya da makwabta, an ka yi kes da babansu kusan ƙarfe 12, an ka ce a ban magana, sun ka ban magana har su an ka ce su yi musabaha da juna da shi da babansu, sun ka yi musabaha an ban magana. Ƙarfe 10 na safe, 9:30 na hito za ni sau makaji abinci zuwa 10, ko da na hito 10 ba su buɗa ba, ni jira 10:30, ko da ni shiga na isko ya yi aika aika ya bi yaro, yaro ya ce da zai biya ta sai da ya kulle gida ne da ɗiya ne, sannan ya leƙa gidanmu ya ga babu kowa, da yanne ne da ni da baba ne duk ba mu nan niya. Da ya bi shi cikin gida sai yaron ya hito ya hwaɗa nan gidanmu cikin gidan makwabta har ƙarƙashin gadon matar da yake kurma ce ba ta ji. Ya shiga har gidan makwabta ya jawo yaron, an ka ci ya ta ɗaga shi yana bugawa, nan makwabtan mu su sun ka kwaci yaron sun ka yayyafa mishi ruwa dan sai da ya suma. Bayan ya suma da wane ya zo ya isko ya yi wannan aika aika, ya yi yunƙurin shi ma tahiya ya rama mishi, ya buga mai taɓarya ga kai, shi ma yaron sai da an ka mai ɗinki. To ni yanzu shi wancan yana da girma ya ji sauƙi, ba shi a ƙorafi na ba, wanga dai da na kai shi asibiti yanzu ga yanan na yi yunƙurin tun kaya haka yau kwana 18. Na yi ɗan abun da aka gare ni dubaru na ta an san mishi magani in kai shi asibiti dai mafi kusa dai in samu abun dai a kai ƙarshe ne, ba a kai ƙarshe ne ba. Yau dai na ga abun ya ci tura. Ni kai shi asibiti babba, yanzu ga yana an ba mu hoto an ce sai an kai shi asibitin Ƙudus, don saboda jiya da ya dawo makaranta da maraice ya ce kai ne ka ciwo, wasu ruwa suna zubo mai ga kunne kamar ruwan sha ba ruwan ƙurji ba. To an ka ce waɗannan ruwan da ka hito mai daga cikin ƙwaƙwalwa tai, saboda haka sai an mai hoto asibitin Ƙudus.
Shi wanda mai wannan abun, dama akwai wata matsala tsakanin ku da shi ne ko dai tunda kuka makwabtaka ba ku taɓa samun wata matsala ba?
An taɓa samun matsala, kuma matsala an kai ƙarshe kowa ya kama gaba ne kan yara ne batun taki da suka tara, da yake ko da ya zo ya isko mu nan shiya yara suna tara taki ƙofar bayan gida ne, kuma ba hili ne ba ne, hilin wani ne suka tarawa. Sai ya zo ya yi magana ya ce su bar tara, kuma ba jikin gina tai suka tarawa ba. To kan wannan matsala ita ta haifar da wagga.
Shi wanda ya mai wannan aikin, shi babban mutum ne magidanci ko kuma yaro ne ɗan maƙwabci?
Babban mutum ne magidanci, don saboda har yana muna alfahari shi ma'aikacin gwamnati ne, shi ya sa hanyar hukumomi, mu ba mu da kowa, duk inda zai bi ya ga dama ko Abuja ya kai a ɗaure mu, ba mu da wanda zai ƙwato mu. Saboda haka mu talakawa ne, ba mu da kowa, ba mu da komi. Muna son wannan hukuma ta kare 'yancin bil'adama ta bi muna haƙƙin mu, ta kare muna 'yancin mu, ta an san muna 'yancin mu gare shi.
Shi yanzu yaron, ko baya ga ciwon kan, akwai wani abu da ya taɓa nunawa yana ji can ba?
Eh, dan ko ranar da ciwon kan ya ƙara dawo mishi, shi akwai wani maƙwabcin mu na nan ɗan sanda, ni ta ni isko shi ni ce na zo in nemi shawara gare ka, kaga ya Umar tun da an kai abun nan ne yau kwana ina ganin kusan 10 ciwon kan ga ya dawo mishi, ka zo ma ka ga yanayin da yake ciki, don ga ya can ne walle walle ɗaya yake yana inna lillahi, ina biɗi shawara gare ka ya zan yi. Sai ya ce mini to shi tun da an kashe wancan kes ɗin na 'yan sanda, shi babu abun da za a mai, in tai in kai shi asibitin da nisa an kai shi an yi mishi magani. Ni ɗauke shi ni kai shi kemis ɗin Sabi'u, ya ce za a yi kwana 3 za a zuwa a rinƙa mai allura ta 700 700. Bayan an yi mai allurar ta 700 700 ya ji sauƙi, don tun da an kai abun bai koma makaranta ba ma sai cikin satin ga, sai gashi jiya kuma abun ya dawo mishi wayewar garin yau. Dan yan abun ya tashi da sahe za ka ga in ya ce kai ne na ciwo bai iya ɗaga kan, kuma cewa kai jin ya kai kamar ana buga mai wasu marukwai ga kai, zai kama dibe-dibe kamar dai ba bisa hankali na yake ba, ko abu kace ya ɗauko bai iya ɗauko shi.
Bayan shi wannan maƙwabcin naku ya mai wannan abu ne ya fara ji wannan abu, ko tun ci asali yana ji?
A'a, bai da matsalar komi, yanzu dai ne wagga matsalar ta same shi bayan an mai hakan ga.
Yanzu su me kike so ita wannan ƙungiya ta
muku?
Abin da nika so a taimaka a bi muna haƙƙin mu, a ƙwatan muna haƙƙin mu. Ba mu da kowa sai Allah, sai wagga hukumar da Allah ya kawo muna ta.